Sayyida Saratu Mai Ɗaiba.
Na'am.
Idan na fahimce ki, aka karɓa kuɗin, to wa ya karɓa wannan kuɗin?
Eh, wani mai shi ma dai babba ne a studio.
Na'am, kiɗa yake?
Yana faɗa, a'a, ba kiɗa yake ba, gyaran murya yake yi.
Ya karɓa kuɗin.
Ya karɓe kuɗin, ya ce in kawo, in kawo. Ita kuma tana zaune, ya kira ta a lokacin ta zo, sai ya ce ta shiga ta ɗora. Shi kuma wancan ɗin da ya zo ya tarar tana ɗora, sai ya ce min, "Kin ɗora?" Sai na ce a'a, ya ce ba zan ɗora ba, ga wadda za ta ɗora. Shi kuma sai ya ce a'a, shi ni yake so na ɗora. To ka ji yadda aka yi, irin ƙalubalen da na fuskanta kenan.
To da ya ce ke suke son ki ɗora ɗin, an baki daman in kin zo kin ɗora ita wancan ɗin?
An bar daman na ɗora, saboda mai studiyon ya fito daga cikin ofis yake jin hayaniya.
Ya ce bai yarda da wannan.
Sai wancan yake faɗa mishi ai shi yana so ne masa amshi, ya ban kuɗi, yanzu ya zo ya tara an karɓe an ba wata akan ta ɗora, shi kuma ni ɗin zan masa.
Zaɓin mai waƙa Sayyida Saratu Mai Ɗaiba. Za a zaɓin shi kuma mai rikodin a kwamfuta yana da wata daban. To Sayyida Saratu Mai Ɗaiba.
Na'am.
Da aka yi wannan kuɗi dai bai zo hannunki ba, an karɓe a kuɗi a hannunki.
Daga baya amma ai ya dawo, tunda daga baya ya fito ya ce shi lallai ni yake so in ɗora masa.
Wato an miki wani abu da ake cewa a kiɗan kalangu, ka gani ka gani kwale sai aka juya kin gani kin gani.
Kwarai da gaske, sai kuma daga baya da yake Allah ya rabona ne, sai gashi ya dawo.
Masha Allah. Shin wani abu ne zaki tuna na farin ciki dangane da wannan sana'a? Mun ji abin da ya shafi ƙalubale a studio, a masana'anta, ko ba haka ba?
Na'am.
To da kuma ƙalubale, wani farin ciki zaki iya tuna mana wanda kika samu a wannan harka, wanda idan kika tuna zaki farin ciki da shi?
To alhamdulillah, gaskiya akwai farin ciki da yawa. Kaga farin ciki na farko, abin da har yau inda tuna nake farin ciki, nake jin daɗi. Akwai lokacin da ta kai ta kawo, zaka ga a studio in ba mawaƙan da aka sani ba. Kai kamar ni yanzu misali, inda ban kai ba, har tsoro ma nake ji a kira na amshi in dora a gaban su su ji ban iya ba. To sai da aka kai lokacin da suna gurin, amma za a kira ni kuma a ce ni ake so na yi amshin.
Ki ɗora.
Kwarai da gaske.
Kin taɓa riskan wannan ranar kenan?
Na riske ta ƙwarai da gaske, kuma na yi farin ciki, saboda abin da ya sa ni farin ciki, in mutum ya zo studio ɗora amshi, akan sa masa amshi ya ji kamar sau uku ko sau biyu don ya ɗauka ya riƙe.
Ɗauka a kansa.
To amma ni saboda ba a so na yin, saboda ƙiyayya da ake nuna min, sau ɗaya in aka sa mini sai a ce in ban riƙe ba zan fita, wata ta yi.
Shi dai kuma a gen wannan ɗin da
Shi dai wannan mai ɗaukan muryar shi ne na Kwarai kuwa, mai gyaran muryar nan, ƙwarai da gaske.
wanda ya karɓa kuɗi a hannun Sayyida Saratu.
To a lokacin da na taɓa zuwa ɗin, abin ya sa ni farin ciki, ya sa min sau ɗaya, ya ce in dai ban ɗauka ba zan fita, ga mawaƙa nan wata za ta yi. Tunda a lokacin akwai manyan mawaƙa kusan guda uku wanda sun ma yi suna a lokacin.
Amma aka tsallake su aka
Yawwa, aka tsallake su aka kira ni. Da ya sa min sau ɗayan nan kuma, cikin ikon Allah, wallahi sai na ɗauke. Yana kunna min ya ce mu je zuwa, wallahi tun da na ɗauki baitin nan, amshin nan kai, ban ajiye ba sai da na kai ƙarshe. To alhamdulillah, wallahi shi kansa ya yi mamaki, har yake tambaya ta wai ya aka yi na ƙware haka? Na ce ikon Allah ne, ka san Allah ba yadda bai iya ba.
Kwarai kuwa.
Wallahi Sosai kuwa.
Ba yadda Allah bai iya ba. Wato
Allah ya nuna ikonsa a gurin ƙwarai da gaske.
Masha Allah.
Wallahi.
Sayyida Saratu Mai Ɗaiba.
Na'am.
Mun tsallake mun ji nasarori, sa'annan abin da ya shafi masana'anta. Nasarori kuma irin na rayuwa a cikin wannan sana'ar, wani irin nasara aka samu? Za ka ji wata ta ce ta samu gida, ta samu mota, ta tafi aikin haji, ta tafi umara, ta yi kaza, ta yi kaza, tana wani business ɗin bayan ma wannan.
Sosai.
To wanne ne ke kika samu?
To gaskiya alhamdulillah, ni ma na samu nasarori, sai dai in ce alhamdulillah. Ban samu gida ba, ban samu mota ba, amma kuma dai rufin asiri, alhamdulillah.
Masha Allah.
Nasara ta farko da na samu, kaga akwai lokacin da aka yi bikin wani tsohon gwamna a Kanan nan, Malam Ibrahim Shekarau. To da yake mun zauna da yayarsa a Hausawa, makwabta ne. To da za a yi auren yarsa sai ta ce tana so in musu waƙar gaɗa, dan ba zan manta ba ma, kamar kai kalangun waƙa.
Na'am, abubuwan da yawa.
To saboda haka a lokacin gaskiya an min kyautar da ban taɓa tunani ba a lokacin. Duk da dai shi ba na samu ƙalubale a gurin bikin, wani shahararren mawaƙi an gayyace shi, wallahi ya hana a sa waƙar tawa.
Saboda me?
To ban san dalili ba, ka san mutanen mu sai a hankali. Wallahi kiri-kiri amarya har kuka ta yi wallahi akan tun da waƙar gaɗa ce, ga ƙawaye sun yi anko irin na ƙauyawan nan.
Saboda ba sa waƙa. Kuma mai waƙar gaɗa.
Ga mai waƙa an gayyato ta, amma wallahi fur ya hana dijan nan ya saka. Wallahi tallahi. To wannan gaskiya kyautar da aka yi mun.
Ya hana ki.
Wallahi in gaya maka, tunda ba zan manta ba, amarya hakuka ta yi saboda sun sa rai a abin yadda waƙa ta yi daɗi, tunda remix ce, kuma mama na ce ma ta taimaka min wajen rubuta irin waƙoƙi na ƙauye na gaɗa haka. Na haɗa na rubuta su ƙwarai da gaske.
Tunda su sun
Saboda haka har roƙonsa ne akan ya taimaka a sa mini, tun da gashi sun shishshirya, ya ce ai sai dai in yi haƙuri. Wallahi tallahi, dan na yi tunanin a lokacin da idan na yi waƙar nan zan iya samun kujerar Saudiya in je ziyarar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, domin ba ni da burin da ya wuce haka.
Gaskiya ne.
Amma wallahi Allah bai yi a lokacin ba.
Wallahi ni ma
Amma har yanzu ban fidda rai ba. In Allah ya nufa a harkar kasida sai kaga Allah ya sa na je gaban manzon Allah.
Sallallahu alaihi wasallam.
Alaihi
Ya ta Saratu Mai Ɗaiba, Allah ya amince.
Amin ya
Ya sa wani masoyin Annabi sallallahu alaihi wasallam ya dube ki ya ce ga wata kujera da ta hajji da ta umara.
Amin saboda
Ya dubi shi kansa a kada ɗan ya ce gashi dan ni ma yana ta tara kuɗin, sai na tara sai in cinye, to Allah bai kira ni ba.
Kwarai da gaske. Kira ne.
To shi kuma wannan mawaƙin wane ne? Masu kallo na san za su so su ji wane ne.
Kai aka haɗa a ba za ka ji a baki na ba, amma dai gaskiya fitacce ne, don ko kai yanzu ka kirawo shi wata rana kai zan iya ganin kuma tare, don ko yanzu ka kira shi da gudu zai zo, domin so yake baya ta dawo gaba, amma kuma lokaci ya ƙure.
La ilaha illallah. Wato idan masu kallo sun fahimta cewa a cikin wannan shiri namu na Akaraɗa, Saratu, Sayyida Saratu Mai Ɗaiba ta fuskanci gwagwarmaya daban. Kallo idan kun fahimta, Sayyida Saratu Mai Ɗaiba ta fuskanci ƙalubale daban-daban kenan ita a cikin wannan farfajiyar masana'antar shirya fina-finai ta Kannywood, tun daga farko shigowarta har irin lokacin da ta fara tasawa. Sayyida Saratu Mai Ɗaiba.
Na'am.
Wato idan masu kallon shirin nan namu sun fahimta.
Na'am.
Kin ga ruwan kuɗi a wajen.
Wallahi sallah.
Kin riga kin ayyana a zuciyarki za ki iya samun kamar miliyan nawa?
Ban dai sa biliyoyin ba, amma ni abin da na fi kwaɗaita da shi, yadda naga ana biyan kujerar hajin nan da ta umara, wallahi shi na sa rai cewa kamar ni ma in nayi Allah zai bani a gurin, kuma wallahi amma ya hana ni.
A wajen. Allah bai kira ki ba.
Wallahi.
Allah ya kawo hanyar da za a kira wa.
Amin dan isar Annabi.
Sai da Saratu Mai Ɗaiba.
Na'am.
Wani nasiha, wani kira zaki yi 'yan uwanki mawaƙa mata wanda za su kai ga wannan matsayin da kika kai?
To gaskiya alhamdulillah, abu guda biyu ne dai. Haƙuri.
Haka.
Haƙuri. In dai mutum ya yi haƙuri to matakin nasara ne a kowace irin tafiya insha Allah. Sai kuma mutum ya zama cewa mai kamun kai, ka riƙe addinin ka kuma ka riƙe mutuncin al'adar ka ta Bahaushe. Shine.
Tambayar da yake dab da na ƙarshe. Sayyida Saratu Mai Ɗaiba, kina waƙa ta begen manzo sallallahu alaihi wasallam. Shin kina haɗawa da irin na siyasa? Don za a iya samun wani honorable ɗin ya ce yana son zaki masa waƙa, shi muryan waƙoƙinki ya yi masa, ko kuma kina waƙar biki hatta irin na suna ko na sarauta, ko yanzu za mu iya cewa Sayyida Saratu Mai Ɗaiba ta dakatar da wannan al'amura, ta shafi kawai sai dai waƙar da ya shafi begen manzo sallallahu alaihi wasallam?
To alhamdulillah, gaskiya dai a yanzu waƙoƙin yaban Annabi sallallahu alaihi wasallam su na fi su aka fi sani na da su. Amma waƙoƙin siyasa ko biki ko suna ko sarauta, har gobe wani lokacin in dai ina gari, tunda yanzu gaskiya ba a zaune nake a Kano ba sakamakon aiki. To akan kira ni in zo in yi amshin kuma in je in yi insha Allah. Saboda haka ƙofa a buɗe take, in dai na samu wannan damar insha Allah zan yi din, amma dai na fi matsaya a yaban shugaba sallallahu alaihi wasallam.
Amma idan an samu wasu waƙoƙin da wannan ba na ɓangaren bege ba zaki?
Kwarai kuwa, tunda har tallace tallace duk ina yi.
Masha Allah, na kamfanoni. To ba kun ji fa, Sayyida Saratu Mai Ɗaiba ta fantsama har kamfanoni tana anshan tallace tallacen su.
Kwarai kuwa. Kwarai da gaske.
Idan na fahimce ki, kina iya bugan ƙirji da kanki ki waƙa murya ke zalla ba tare da muryar namiji ba?
Sosai kuwa, ina yi tun a da can baya ma. Nakan yi waƙoƙi waɗanda nawa, kamar na bikin da nake faɗa maka, muryata ce ni kaɗai, babu wannan kuma ba wani wanda ya taimaka min gurin rubuta in ba mahaifiyata ba. Dan nakan ɗan ji gwalgwala, tun da ni ma a ƙauye na taso, nakan ɗan ji gwalgwala da waƙoƙin dandali da na san ana yi. To ita kuma ta dafa mini, haka muka rubuta muka yi ta remix insha Allah nakan yi ɗin gaskiya.
Alhamdulillah. Sayyida Saratu Mai Ɗaiba.
Na.
Rayuwa ta zama yadda ta zama.
Gaskiya ne.
Shi kamar a bayanin da kika ɗauko, kin ce Kannywood sai kana da ubangida ɓangaren fim.
Sosai kam.
To shi a ɓangaren bege manzo sallallahu alaihi wasallam, kina da wani wanda yake shine ya tsaya miki?
Ƙwarai da gaske.
Ubangida haka ko shehi?
Malami na ne.
Ko malami?
Eh, malami, ɗalibarsa ce, a matsayin ɗalibarsa nake, shine Malam Shamsuddin Salis, wanda aka fi sani da Abu Ismail.
Wane ne shi? Masha
Kowa ya san shi in dai a faɗin jihar Kano har ma da wajen jihar Kano, domin yana da alƙalami mai kyau akan sha'irai.
Masha Allah.
Da yawan sha'irai wasu alƙalaminsa ne, amma mu dai da ba za mu ɓoye ba, tun da ɗalibansa ne, akwai halacci na ɗalibai da malami, dole ne sai mun bayyana sunansa. Amma tabbas alhamdulillah, shi ne ya tsaye mana akan harkar, shi ya ja hannunmu zuwa ga shugaba sallallahu alaihi wasallam.
To Allah ya ƙara kusanci.
Amin.
Sai da Saratu Mai Ɗaiba.
Na'am.
Shirin nan namu mun kwararo shi, gashi bakin ki cike yake ma da bayani.
Sosai da
Za mu buƙaci idan mun sake gayyato ki ko mun sake karaɗo miki, za mu ce kamar tunda yanzu zuwa na yi na tarar da ke kuna aiki a karaɗa ya karaɗo. Sai da Saratu Mai Ɗaiba.
Na'am.
Duk da dai gashi a karaɗa ya karaɗo, ya zo ya tarar da ke kina bakin aiki, ya yi miki tsesa a halin da ya saba.
Ƙwarai da gaske.
Saboda shi wannan shiri muna yi ne domin ku da kuma domin masoyan masu kallon mu a wannan tasha tamu.
Ƙwarai da gaske.
Don mu nishaɗantar da su kuma mu kawo musu irin fuskokinku da suke jin aman muryoyinku ba tare da sun ga fuskokinku ba. Duk da ke ma ɗin na ga alhamdulillah yanzu fuskokin naki yana daɗa fita a kafafen sada zumunta.
Ƙwarai da gaske, alhamdulillah.
Muna buƙatar mu dan wani lokaci a kara ɗaya sake karaɗo miki ko kuma mun kira ki saboda akwai shiri da muke yi na musamman domin ku mawaƙan Kannywood da kuma mawaƙan begen manzo sallallahu alaihi wasallam da makaɗa da jarumai da 'yan fim da daraktoci da furodusoshi.
A karaɗa lallai, a karaɗa
Za su shigo mana.
Insha Allah.
To, muna godiya.
Ƙofa a buɗe a koda yaushe ka buƙata, ko kuma in ce masu buƙatar ma tattaunawar, insha Allah.
To wani saƙo zaki miƙa ga masoyanki na faɗin duniya da kuma masu sauraron wannan shiri namu na Akaraɗa Kannywood?
To alhamdulillah, masoyana, ina farin ciki kuma ina ƙara godiya da yadda ake nuna min soyayya. Insha Allah, Allah ya ƙara mana ƙaunar Annabi sallallahu alaihi wasallam.
Amin ya rabbal alamin.
Su kuma masu wannan shiri, Allah ya ƙara ɗaukaka, Allah ya sa gaba sai dai mu ji an ce mu taho gidan TV insha Allah rabbi.
Amin ya rabbil alamin, amin ya rabbil alamin, amin. Duk sai na ji kamar ɗauki kuɗi in tura miki, sai dai ni ga harkar a karaɗa ta harka na ta taransafa ne. To masu kallon mu da masu sauraron mu a wannan tasha ta mai suna Mai Jama'a Hausa TV, wanda kuma suke.